أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا مولانا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. In wa masu kallo da bibiyar na shirin albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To alhamdulillah, yau kamar kullum kuna tare da tashar ku ta Alwilaya TV Hausa mai albarka, ɗauke da shiri na musamman dangane da al'amarin Falastin. Muna tare da babban bakonmu Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Abdul Mu'in, wanda ya albarkaci shirin a dukkan zaman bakin da suka gabata. Kuma alhamdulillah yau ma Allah gafarta malam, Allah ta'ala ya kawo shi lafiya, kuma za mu ɗora daga gun da muka tsaya insha Allah. Sai ku kasance tare da mu. Allah gafarta malam, barka da zuwa. To masha Allah. Gafarta malam, mun ɗauko bahasi tiryan tiryan dangane da al'amarin Falastin, musamman jamba tarihiyya na wato ɓangaren tarihin Falastin ɗin. To har zuwa muka kai abin da ya sabbaba yaƙi tsakanin su Larabawa da Yahudawa. Na ce Larabawa ba ina nufin Falastinu ba, mutanen Falastinu kaɗai ba, a'a, har ma Larabawa maƙotan su Falastin ɗin, wanda a ciki yau bisura amma wanda a baya kun ambata. To za mu so mu ji cewa gafarta malam, bayan waɗannan yaƙe-yaƙen na tsakanin Yahud da Larabawa, shin akwai wani abu da ya biyo bayan nan ko kuwa? Na'am, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وعترته الطيبين الطاهرين.
اللهم صل.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. Muna gode wa Allah madaukacin sarki, muke roƙon sa ya daɗin tsira bisa shugaban talikai Annabi Rahma, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Tare da alayensa salkaka wa'inda Allah madaukacin sarki bai guje ba, yana mai umurtanmu yau da kullum da mu riƙe su da mu musu biyayya a cikin ayoyi daban-daban. Muna roƙon Allah madaukacin sarki da ya salkaka zukatanmu, ya sanya mu mu kasance masu ƙaunarsu, sa'ilin nan kuma masu musu biyayya yau da kullum.
Allahumma amin.
Filwaƙai Falastin a tsawon tarihinta ta kasance ainihin gari ne wadda an zub da jinainai da dama a cikinta.
Na'am.
Amma bayan Larabawa sun hadu suka nemi su ƙwace garin, ko in ce su karɓi hakkinsu ko su karɓi garin hannun ainihin Isra'ilu bayan an kafa daula ta Isra'il. Lalle bayan Larabawan an shigo tsakani da niyan za a gyara al'amarin, amma kaito ba a yi ma Larabawa, ba a ba Larabawan hakkinsu ba.
Na'am.
Saboda lokacin da an ka tuce ka ko an ka tuce ni, matuƙar ana ce mini in yi hankuri lokacin da an ka maido mini me? An ka kwaco mini da hakkina ko an ka maido min hakkina.
Kwarai kuwa.
Kamar cewa ne da ake yi, ko in ce a tarihi na Nana Fatima alaiha salam, za mu ga kamar an ce hatta bar duniya akwai waɗanda ba ta yi magana da su ba. Wadda in ka yi tambaya, me yasa ba ta yi magana da su ba, kowa da irin jawabin da yake bayarwa. Amma a gurguje, wa'annan mutane sun zo su roke ta hankuri, amma kuma ba ta yafe musu ba. Saboda me yasa? Don ta karantar da mu wani abu mai muhimmanci. Saboda hakkinta ne karantar da al'umman Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wa
Khususan bayan Annabi Muhammad.
Na'am.
Saboda
Wato akwai abin da suka mata, sai suka zo su bata haƙuri.
Ahsantum.
Sai zama kuma Ahsantum.
Sai ta kiya. Ba ta musu hankwa ba ta me ba ta yafe musu ba.
Na'am.
Don me yasa? Saboda ta karantar da ni da kai, da ni da su, da ni da mu dukkanmu baki ɗaya wani abu mai muhimmanci. Saboda dama hakkinta ne ta karantar da mu, saboda su suka shayo ilimin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa
In an ce ba a cin gadon abun da Annabi ya bari sai dai ilimin shi, to wacce ta gadi wannan ilimi ita ce wa? Ita ce Nana Fatima alaihi salam. Shi sa tana neman ta karantar da mu wannan ilimin. Wani abu kenan ta nuna mana matuƙar an zalunce ka ko an tuce ka, in dai ba a maido ma da hakkinka ba, kowane haƙuri aka ce ma ka yi ka kai. Saboda yin hankuri wannan wuri tamkar menene?
Wauta.
Tamkar wauta ne. Saboda ta nuna mana ita ba
Yawwa.
mai wauta ba ne, sai ta kiya ta yafe musu. Shi sa an ce da Larabawa su yi haƙuri, sai suka koyi haƙuri, amma ba a ba su hakkinsu ba. Ba manan shi ne sun yadda cewa su masu wauta ba ne, wa ma don su tabbatar da hujja kan waɗanda suke iddi'a'in suke me suke idaran duniya, suke rule duniya, suke control duniya.
Na'am. Su suke jagorancin duniya.
Ahsantum. Shi yasa Falastinawa da suka ga kaman ba su da ƙarfin su tsaya gaban wa'annan mutane, sai suka doki wani riga daban.
Na'am.
Bayan kuma Isra'ilu ta ainihin raunana, ta kara raunana Falastinawa da Falastin da kanta, saboda ita dama hadafinta ne ta ƙwace garin duka. Mun tun riga mun faɗi wa'annan zatutuka. Sanadiyan haka sun raunana wa ainihin Falastinawa.
Wato ita haramtacciyar ƙasar Isra'ila, wannan haramtacciyar hukumar ta yi abin da ta raunana su Falastinawa. Na'am.
Mun ce kamar cikin zatutukan da ya wuce, su ɗin da jagorancin Herzl ɗin sun je wajen wa?
Haka.
Wajen Sultan Abdulhamid na Usmani, daular Usmaniya.
Na'am.
Suka roki a ba su ainihin aradil mawat, ƙasashe da suka mutu, wadda ko shuki aka yi kai me Ahsantum.
Ko shuka aka yi baya karɓa.
A ba su su raya wannan gari, su raya wannan wuri, sai aka kiya. To lokacin da su suka zo suka karɓi Isra'ila da jagorancin Birtaniya da Amerika da sauransu, sai suka yi me? Suka mai da Falastin ta wannan ɓangare da mataccen ɓangaren nan. Kaga wannan ba ƙaramin raunanawa ne.
Wato guri daji wanda yake misali kawai ba a shuke-shuke a cikinsa. Na'am.
Ahsantum. To shi sa a taƙaice lalle Falastinu sun samu kawunansu cikin ainihin wahala, sun gaji, sun sha wuya. Cikin haka ne sai suka doki wani riga na yaƙi. Suna ganin tun da hakkinmu ne ba za mu yi shirin ba, ko mu nuna ma duniya abun da ke afkuwa ko ta wani hanya ne. Sai suka doki wani riga daban. Wani riga? Maimakon a yi yaƙi da wukake ko ta kubba, sai suka doki yaƙi, suka doki duwatsu, suka soma yaƙi da shi.
Wannan duwatsu da muka sani ne.
Wannan sakuwa ne da muka sani.
Tsakuwa.
Suka soma dokan shi, da shi suke yaƙi. Ba su riƙa wuka ba, ba su riƙa takobi ba, ba su riƙa bindiga ba, ba su riƙa bomb ba, ba wani abun da ake yaƙi da shi duniya na yau da sun ka riƙa.
Wato dai duk dai don su nuna rashin amincewarsu da wannan mamayar ne.
Ahsantum. Shi sa an yi intifadat wadda in mun bashi suna sai mu ce an so a yi inkilabi.
Juyin juya hali.
Ahsantum. An so a yi wani gwagwarmaya don a nuna ma duniya abun da ke afkuwa. Rasu da kan sun san da duwatsu ba mu ya mu yi ba mu ya mu kai ko ina, amma mun zauna mun samu zama cikin hankulan mutanen ƙwarai. Don duniya har yau akwai mutanen kirki.
Za su san cewa kuma ana zaluntar mu ne.
Ana zalimtar mu. Amma in muka yi shirin muka zauna, ba wanda zai ji labari.
Kamar mun yadda ne.
Ahsantum, as-sukutu rida. Shi sa ya kamata mu ɗau mataki.
Sai suka soma dokan duwatsu a cikin 1987. Suka soma wannan, aka yi wannan intifad na farko, suka so da duwatsu suka soma me suna jifa ainihin su 'yan tsaron da an ka kawo cikin garinsu, suna tsaronsu.
87 kenan.
Ba su je inda ɓangaren da aka diba aka ba Falastinu ba, a suna su ɓangaren da ake kuma neman a ƙwace. Jumla mu'tarida.
Na'am.
An kwashe Falastin, aka raba shi biyu.
Haka.
Aka ba Isra'ilu ɗaya ɓangare na ɗaya, 85%, 55%.
Kuma mafi yawa. 50 Haka.
Aka bar ma wa'yanga 45.
Kashi 55.
Aka bar ma 45.
Aka bar su Falasɗinawa masu asalin wajen 45.
Ahsantum. Shi sa su ba su shiga cikin 55 nan suka me suka jefi wani ba. Inda su suke nan aka kuma zo aka so a yi me aka ahsantum, suka kiya.
A ƙara mamaya.
Sa'ilin nan kuma inda an ka bashi aka ce wannan wurin na menene, na kowa ne, wannan wurin kuma suka shigo suka soma karɓa. Yasa dole ba za su iya su yi shirun ba, sai suka soma. Yasa haraka na farko da sun kai farko shine 1987 ya soma ya gama 1991, wadda ba yi shi da wuka ko da takobi ba, sai dai me, sai dai duwatsu suke jefawa.
Wato shekara ta 1987 zuwa shekara ta 1991.
Na'am. 91 a santo. Wannan lokacin kuma ma ya yi sanyi ne, ba wai an bar shi ne samsam ba. Cikin wannan Isra'ilu ta kashe mutane 4,000 na Falastin.
Nawa?
Mutane 4,000.
4,000.
Mutane Falastin. 'Yan Falastin da duwatsun sun kashe mutane 160 na Isra'ilu.
160.
160, 160. Sannan kuma bai tsaya nan ba. Cikin year 2000 aka yi wannan Ahsantum, aka kuma yi wani intifadi na biyu.
Shekara ta 2000.
Cikin wannan shekara 2000 zuwa 2005 lokacin
Shekara ta 2000 zuwa 2005 kenan.
Ahsantum, an samu Ariel Sharon, wata menene ita ne, me yake da suna, prime minister na, ya sunan shi?
Na Isra'ila.
Na Isra'ila.
Ariel Sharon.
Eh. Sai suka yi me? Ta so ta kwashe wannan garin nan hannunsu. Yani ɓangare na Falastinin nan. Tana neman ta shiga ciki kuma ta yi me? Ta kwashe garin nan hannunsu.
Ta ƙara mamayarsa.
Ahsantum. Sannan kuma inda aka bar shi aka ce na kowa ne, ta kuma shigo wajen nan tana neman ta kwashe wannan wurin nan, har suka soma gine-gine cikin wa'annan wuraren nan. Wajen kuma Falastinawa suka kiya. Suka kuma soma, aka soma rigingimu.
Haka.
Ciki aka kashe mutane dubbai, almost, me ke da su, an kashe mutane daidaiwa almost 3164 mutanen Palestine, mutanen Isra'ila 773.
Nawa na farko?
3164 Na Palestine.
Na farkon. 3,000.
3164.
Da 164. Na'am.
Aka kashe mutanen Palestine, sannan kuma Isra'ila, mutanen Isra'ila aka kashe su 773.
773.
Sannan aka kuma zo, bai saya nan ba. 2005 ya wuce, sai abun ya yi kamar ya yi shiru. Amma cikin 2014, which is 2014, sai lokacin suka kuma shigo cikin Urushalim din, inda aka bar shi aka ce na kowa ne, cikin Quds da kanshi.
Haka.
Suka kuma soma mamayan wasu wurare, hususan Baitul Maqdis nan da kanshi. Sai mutanen Falastinu ko suka yi me? Suka kiya. Suka ce dama an bar nan ne aka ce na kowa ne. Don me? Ashe ce nan yaƙin, kun ce rigiman, don ba yaki ba ne, kun ce zalimci da ake ma Falastinu ya kuma sake wani yanayi. An zalunce su kan an karɓi kasan, an raba kasansu biyu.
Haka.
Sakiyan da ya zo ciki shine yau ba ma suna neman su kwashe kasansu duka ba ne su ce Isra'ilu ku wuce ba, wa inna ma menene namu da aka ban mu nan kuma
Wannan ɗin dai da aka ba su. Kaso 45 ɗin.
45, me yasa kuke kuma shiga ciki kuna so ku kwashe?
2014 kuma suka kiya, aka kuma soma rigima. Isra'ilu ta kashe mutanen Falastin 300 cikin wannan yanayin nan.
300.
Aka kama mutane 40,000, har yau suna hannun Isra'ilu.
Mutum 40,000.
Ahsantum. Har yau suna hannun Isra'ila, daula na Isra'ila har yau. Wanda ina ganin
Wannan zalunci, wannan zalunci da yawa.
Ina ganin
2014 ko?
Shekaran jiyan gano kenan, lokacin duniya an waye.
Yi mana. Kusa kusan nan.
Ba wai a ce tun da. Ahsantum, ahsantum.
Shekara ta 2014.
Ahsantum. Ina tama.
Wanda ko shekara 10 ba a cika ba fa.
Samma sam 2014 zuwa yau ko shekara 10 ba cika ba.
Shekara 9. Na'am.
To shi sa domin su ƙwace wa'annan mutanen da aka kama yana daga cikin sanadiyan rigiman gada aka tashi yau ana yin nan, saboda an ƙwace mutanen mu, an kama su, ba mu san inda suke ba, sun ci, sun sha, ya aka yi, sun mutu, menene, ba mu da labari.
Duk ba a san halin da suke ciki ba.
Dole ne mu nemi hakkinsu, mu nemi duk inda suke, mu ga kamar mun yi me, mun kwaso su, mun ba su ainihin abun da ya kamata.
Eh, mai wani yunkuri mu nuna wannan zaluncin ya isa haka nan, ba mu yarda da shi ba.
Ahsantu. Amma abun ban mamaki shine duk da duniya ta yi shirun, tana mara mawa baya, tana mara ma Isra'ilu baya.
Kafircin duniya, Isra'ila.
Yau in muka tambaye su waɗanda ke control duniya cewa, ina nufin UN kenan, United Nations, menene Me kuke ciki?
Majalisar Ɗinkin Duniya.
'Yan Falastinin ba ana zalimtansu ba ne?
To.
In ana zalimtansu ne, me yasa kuka yi shiru?
To, asalin ƙasar wajen na waye? Ba nasu ba ne?
Ahsantum. Yasa saboda gudun kada a tambaye su wannan tambaya, sai aka yi rigakafi. Shine me? Sai aka soma paint Palestine da me? Da cewa su terrorist ne, su 'yan ta'adda ne. Da aka kama mutane 40,000 su, Sai aka ce menene?
40,000.
Aka ce wayannan mutanen nan terror ne aka kama, 'yan ta'adda aka kama. Kenan yau ya zama laifi mutum ya tashi ya nemi hakkin shi cikin duniya.
Haƙƙinsa. To, gafarta malam, idan suna cewa waɗanda aka kama 'yan ta'adda ne, to su mutanensu da Hamas ta kama su ba 'yan ta'adda ba ne?
Ahsantum. Ba ma mutane su da Hamas ta kama ba. Ahsantum. Muka tambayi United Nations da kanta, ko United menene Nations na suna da wani kismi suna ce General Assembly.
Aha. Na'am.
Wannan lujinan sun yi sun domin su nemi ma su kawo ƙarshe kan irin ababen da ke afkuwa cikin ina, cikin Falastinu. Sai suka yi sakankaninsu suka yi vote.
Suka kaɗa ƙuri'a.
Ahsantum. A cikin article 3379.
Nawa?
3379.
3379.
Suka ce an samu mutane 75 cikin votin wa'anda sun ka yadda. Aka samu mutane 32, 32 wa'anda ba su yadda ba. 35 wa'anda ba su yadda ba. Aka samu 32, 35 wa'anda ba su yadda ba, 32 wa'anda sun yi shiru, ba su ce komai ba. Amma 75 sun yadda. Sun yadda kan me? Sun yadda cewa wannan Sohyun din, wannan Isra'ila ɗin, wannan Yahuda wanda suke neman wai sun kafa ɗaula ɗin, su wayannan mutanen, wai in ana neman ainihin mutanen da ke da bambanci, bambanci,
A me?
Wa'annan mutane ne.
Eh, bambanci a me?
Kamar Ya sunan shi? Racism. Wa'annan mutane su kenan.
Su Yahudawan Sayoniyan kenan?
Ahsantum. Eh, wadda General Assembly na UN, suna ce musu UNG, su suka tafi, su suka faɗi wannan magana.
Na'am. To gata malam, me natijar ƙuri'ar da aka jefa ɗin? Ta nuna me kenan?
Ta nuna cewa a natijan kenan, ta nuna 75% sun yadda kamar lalle in ana neman wanda ke da racism cikin duniya, su wane ne?
Yahudawan Sahiyoniya.
Yahudawan Sahyoniya ne, na wa'anda suka zo suka kwashe Falastin suke zama ciki. In matuƙar ya zama haka, kenan ana neman ainihin
Wato masu nuna wariya kenan. Suna nuna su na daban ne. Duk wani wanda ba su ba sun fi shi kuma bai kai kamar su ba.
Ahsantum. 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 Dama cikin akidansu ne, amma mu ba mu son mu yi magana kan bu'udin akida na Yahudanci. An baka ba akidansu kenan.
Tunda tarihi muke kawowa.
Kawai muna son mu ce waɗanda ke mara musu bayan nan, su da kansu sun kai ga natijan cewa lalle waɗanga mutane menene?
Na'am.
Ba sa neman kowa sai dai kawunansu.
Suna ganin kowa a matsayin shi bawansu ne.
Ahsantum. Su ne wani.
Sun fi kowa kima da daraja. Haka suke ganin kansu.
Ahsantum. Ahsantum. Ahsantum.
Ba kawai nuna wariyar launi ba, nuna wariya a halitta.
Amma kai to
To Allah sauƙi.
Amma cikin 1991 wannan lujina na UNG din suno kuma suka fito cikin article 86 da 48 suka yi vote kuma cikin sakankanin su kan me? Kan natijan da muka samu cewa wa'anga mutane menene?
Su suka fi kowa nuna wariya.
Ahsantum. Mu yi ilanin wannan magana ko kan mu yi ilanin shi?
Mu shelanta, eh, mu shelanta.
Mu yada wannan magana ko kada mu shaidanta?
A shekara ta 1991 kenan.
Eh, mutane 111 suka ba da ra'ayin ayi ilani.
Shelanta.
Eh. Mutane 33 suka ba da ra'ayin kada a yi. Mutane 13 suka yi shiru. Amma daga ƙarshe wannan zancen nan sha kai mai sha kai.
Shi kenan an manta da shi.
Shi kenan an manta da shi, ya zama tarihi kawai. Da an taba vote kaza, an yi vote kaza, an yi vote kaza, amma ba nuna ma duniya abin da ke afkuwa ba.
Ba nuna duniya. Allah sauƙi.
Kaman na'am, an nuna ma duniya abun da ke afkuwa, amma a yi ta'ayidin shi, a yi ta'ayidin shi kamar me? Lalle an yadda da cewa wa'anga mutane 'yan menene, 'yan wariya ne ko 'yan su
A ce an tabbatar da haka ɗin.
Ba Ba yi wannan ba.
Ba a yi wannan ba.
Shi sa yau bisa la'akari kan ababen da suke afkuwa cikin Falastina, an zauna aka raba garin. Dama ba naku ba ne, kuka yi iddi'a'in naku ne. Shi aka raba shi biyu.
Haka.
Aka ba ku rabi. Kun ce aka ba ku fiye ga rabi.
Fiye da rabi.
Sai aka doki wanda bai kai rabin ba aka ba 'yan ƙasa wa'anda dama ku kun zo kun iske su wajen nan. Yau ko da ma a ce fardul mahal laysa bi mahal, ko da ma a ce Falastinu ne bayan sun yadda ke nawo, ba wai don aiwan an force an tilasta su ne aka yi wannan. Ko da ma a ce sun yadda da yaddan kowane an ka raba garin, aka raba kasan nan waje biyun nan, shi wani ɓangare ya tashi ya yaki wani ɓangare ciki, me za a ce mai?
Za su bai kyauta ba kuma ya yi zalunci.
Ahsantum. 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 Inda aka bar shi aka ce na kowa ne, sai ɗayan ciki shi ya zo ya ce a shi kadai zai yi amfani shi, wa'anda ku ba ku da hakkin amfani ciki.
Shi kaɗai zai yi mallaki. Kaga shi ne to shi ne ya ta'addanci, shi ne ɗan ta'adda.
Ahsantum.
Shi ne ya wuce gona da iri.
Ahsantum. Ba wa'anda suka zo domin su karɓi su kwaso hakkinsu kuka kama su mutane 40,000, shi kuna da'awan wa'annan mutane 'yan ta'adda ne.
Kai. Allah sauƙi.
Da ya ce wannan kuma ba laifinsu ba ne. Yadda aka paint musulunci kenan.
Wato yadda aka
nuna ma duniya musulmai kenan.
Aka nuna wa duniya su waye musulmai.
Ahsantum.
An nuna su a matsayin waɗansu 'yan tashin hankali ko?
Ahsantum. Ahsantum. Shi kai haka da yana da kyau mu ce, shin lalle wannan da'awan nan haka ne ko dai ba haka ba ne?
Abin da ake faɗa ɗin na cewa misali su shi musulunci tashin hankali ne ko kuma musulmai 'yan tashin hankali ne.
Ahsantum.
Shin wannan maganar haka take ko kuwa a'a saɓanin haka nan ne?
Ahsantum. Ba haka ba ne.
Lallai gafata malam, da a ce za a biyo da abin tun daga tushe, ya zamanto a san cewa a fito da mutane, a fito da abin fili.
Na'am.
Shi musulunci nan da ya zama shine shi musulunci ne sunansa ma kenan.
Na'am.
Islam.
Ahsantum.
Al-Islam. A ce kuma shine zai juya ya zama to ziddin sunansa. Ai da gani cewa an yi baƙin fenti ne kawai.
Sosai. Ahsantum. Ahsantum. Filwaƙi za mu yi magana kan wannan.
Haka. Duk da cewa muna magana akan Palestine ɗin ne ya ta malam, to amma ƙila wannan zai taimaka wajen fitowa da mutane fili cewa shi musuluncin nan kam da aka nuna mutane, aka nuna wa duniya cewa su musulmai 'yan ta'adda ne ko masu wuce gona da iri ne, ba su son kwanciyar hankali ba. Bilwaƙa su ɗin haka suke ko kuma a wani abu ne daban? Gashi dai ƙuru-ƙuru duniya tana gani, mutane suna da wajensu. Aka zo aka ce za a mallake su, suka ce ba su so.
Na'am.
Aka ce za a kawo muku baƙin haure, za a kawo muku waɗansu su zo su zauna su yi kaka gida a gidanku, kuka ce ba ku so. A hakan aka zo aka danƙara muku su a dole. Aka ɗauki kaso mafi yawa na ƙasarku aka ba su.
Na'am.
Ku aka bar ku a mafi ƙaranci. Suka zo suka zauna. Bayan sun zauna, nakun ma suka dinga shiga suna mamaya, suna ƙwacewa da ƙarfi. Kuma ba wai a'a, da ƙarfi da kisa da komai suke wannan. Saboda haka ya za a ce musulmi ne ko ɗan ta'adda, amma shi wancan ba a ba shi sunan ta'addanci ba? Ainal insaf.
Ahsantum.
To gafata malam, da yake dai lokaci ya ɗan karatu, ko mu je ƙaramin hutu, in mun dawo insha Allah sai ku mana bayani. To Allah ta'ala saka da alkhairi.
Hayyakum.
Masha Allah. To insha Allah yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka, za mu je hutu na ƙaramin lokaci. Idan mun dawo za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan shiri mai albarka, sai ku kasance tare da mu. To masha Allah, yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka, barkanmu da dawowa daga ɗan ƙaramin hutu da muka je. Ba tare da mun ja lokaci ba, za mu ƙara haɗa ku da gafata malam domin mu je ci gaban wannan shiri mai albarka insha Allah, sai ku biyo mu. Allah ta barka da dawowa.
Hayyakum.
To masha Allah. To gata malam, muna cikin ɗarra abin da shafi wannan musuluncin da aka masa baƙin fenti. Shin menene waƙi'insa, musamman muka duba da irin zaluntar da aka yi mutanen Palestine, amma tare da haka ake alamta su da cewa su ba 'yan son zaman lafiya ba ne, masu kaza ne, masu kaza, tare da cewa su ake kashewa, su aka ƙwace wa waje, su ne ake ta musgunawa, tare da cewa wajensu ne, amma ake musu wannan baƙin fenti. Saboda haka za mu so a ce wani abu akai in Allah ya yarda.
Ahsantum. Na'am, fil waqi wannan siyasa ne na ainihin 'yan iko.
Masu iko da duniyar.
Masu iko, masu mallakan duniya ko 'yan mulki. Saboda in muka tambayi tarihi, ai tarihi shi zai yi isbatin wane ne terrorist, wane ne ɗan ta'adda. In muka tambayi tarihi tsawon zamani, tsawon duniya da ya soma har zuwa yau, addinin musulunci shine addini na ƙarshe.
Haka.
Wannan musallam ne a ce sauran addinan nan ba za su yi mai ba, ba za su yi shirun ba. Hatman wasu hujumat, wasu jefe-jefe, hatman za su yi mawa, za su yi ma wannan ainihin addini ɗin.
Na'am.
To amma kan mu shiga ta wannan bu'udi. Mu tambayi tarihi da kanta. Malam tarihi, me ya afku cikinki? Shin abun da ya afku cikinki nan ta kai a ce da musulmai 'Yan ta'adda ko dai wa ya kamata ce mai ɗan ta'adda? Bisa la'akari kan zaman da ya wuce, mun yi zatuttuka dangane da irin kisan gilla da an kai ma musulmai
Haka.
tsawon shekara 200.
Shekara 200.
Ana kashe musulmai saboda me? Saboda wannan ainihin ƙasar Falastinin nan. Wa'anda ke zuwa, mu muna zama wajenmu ne, kullum kuke bin mu ku yake mu, kullum kuke bin mu ku yake mu. Tsakani da Allah, wa ya kamata ce mai abun ga ɗan ta'adda?
Ahsantu.
Kai da kake zama wajenka ana bin ka ana yakan kan nan, kai ne ɗan ta'adda, ko dai a'a wanda yake wajen shi shi ke taso ya bi ka shi ne ɗan ta'adda?
Saboda Allah.
Wannan jawabi mai ji ya ba kan shi jawabi. Amma mu tambayi tarihi kuma dan ɓangare na musulunci wadda mu dukkanmu muka yi kwaikwayowa musulmai, shine wa? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Rayuwan annabi yana da zurfi.
Haka.
Amma muka ɗauki wani ɓangare daban, wani ɓangare ɗaya ciki, shine ɓangare na yaki, ai inda kuma ake sifata mu mutum menene dan ta'adda ko ba dan ta'adda ba. Shi sa mu tambayi tarihi ɓangare na ainihin yakokin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi. Shin wa'annan yakokin duka ya yi shi ne domin ya kiyaye kanshi, ya sare kanshi, ko dai a'a annabi ne ya tashi domin kawai ya ci ya koshe je yaki mutane?
Wato difa'i ya yi ko kuma a'a tun farko shine mai hujumi?
Mai hujumi, ahsantum.
Shine mai kaiwa hari.
Ahsantum.
To gata malam, wanne ne to?
Jawabi ijmali shine ɓangare ne na ainihin difa'i.
Ahsantum. Wato kariyar kai.
Annabi bai taba hujumi ba.
Allahu akbar, sallallahu alaihi wasallam.
alaihi wa alihi Wasallam. Annabi bai taba hujumi ba tun farkon duniya na rayuwan annabi har ƙarshen duniya na rayuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Ana kawo masa hari ne Shi kuma sai ya ƙare.
Ahsantum, ahsantum.
Yana tare muguntar mugu ne.
Ahsantum, ahsantum.
Ba haka kawai ba ne sai ya ce kai ya fa kamata kawai
In je yaki su wani. A sam, annabi bai taba yin shi ba. Annabi bai taba yi ba sam, ko rana guda ce ya kamata in je yaki su wani. A annabi bai taba yi ba. In akwai kuma a taimace mu da shi. Amma saboda kada jawabin ya zama mujmal, yana da kyau mu buɗe shi kaɗan, ko da wani wasu masadik ne kaɗan.
Haka. Haka.
Yaƙi na farko wadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi shine yaƙin Badar.
Na'am.
Yaƙin Badar, sanadiyan da yasa an kai wannan yaƙi shine mushrikai na Quraish, mushrikai na Makka, musulman da suka saura cikin Makka. Ai an ce annabi ya yi hijira.
Haka.
Ya bar Makka ya je ina? Ya je Madina.
Haka.
Annabi ya kai Madina, musulman da suka saura cikin Makka, musulman sun saura.
Haka.
An dinga musguna musu, an dinga masa musu.
Haka.
Kun ce an yawaita masa musu. Shi yasa da an ka masuwan ya kai matsayin da hatman kowane jagora ba zai iya yin shirun kan me ba, kan irin musgunawa da ake ma mabiyansa.
Ahsantum.
Wannan kowane jagora hakkin shi ne ya yi me?
Ya nuna infialinsa.
Ya nuna, ahsantum. Amma shin da annabi ya tashi ya bi su Makka ne ya yake su, a hali shi Madina yake?
Na'am.
Kai da kanka in ka gane, in ka je kai tahdidin inda aka yi yaƙi, ka fahimci wa ya kawo jiki.
Ahsantum. Ahsantum.
Da wannan kawai mutum zai fahimci kama ashe ba annabi ya yi hujumi ba, akwai da suka yi hujumi.
An kawo masa hari.
Ahsantum. Amma me ya kawo suka kawo ma annabi hari? Sai mu ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya samu labarin wasu mutane da suka fita da ina, da suka fita Makka domin fatauci zuwa Sham.
Na'am.
Sai annabi ya yi niyan ya yi mai wa'annan mutane wa'annan lokaci na sun fita Sham ne, sun fita Makka Suka je Sham fatauci, yanzu suke komowa. Da Annabi ya samu labarin komowansu, sai Annabi ya tashi ya tare su. Da wani hadafi? Da hadafin in ya kama wa'anga mutane, lokacin mutane shi sun yi mai ‘yan Makka na farko sun gane lalle Annabi yana da ƙarfi. Shi sa ababen da muke ma mabiyan shi nan mu daina. Haka lokacin mabiyan shi can sun yi mai sun samu yancin kansu.
Haka.
Wayanda ke so su zo Makka, su zo Madina wajen Annabi, sun samu hanyar zuwa.
Haka.
Ashe ce nan za mu lakasa hadafin Annabi, shi mu ce hadafin Annabi ne ya tsoratar da mushrikan ina? Mushrikan Makka. Annabi ya ko tashi ya ɗau hanya, wa'annan mutane an ka kama aka bi su, amma sun gudu.
Na'am.
Gabanin abisun nan, Abu Sufiyana ya tun samu labarin cewa ga niyan da ga tanadin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi me yayi, ga niyan Annabi Muhammad. Da ya gane haka, sai shi ma ya aiki wani ya je Makka domin ya sanar da mutanen Makka ainihin ga tanadin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi da wannan kafila da ke zuwa, yani wa'annan mafarauta ko ma 'yan fatauci da suka fito fataucinsu.
'Yan kasuwa.
'Yan kasuwa santo. Shi yasa 'yan Makka su yi ƙoƙari su zo hanya, su zo su yi me?
Su zo su ma kenan Yawa, kamar su kare su daga abin da
su kiyaye wa'annan mutane. Annabi ya yi tanadin shi. A taƙaice, da za su tashi su zo, sai suka yi shirin yaki. An komai da ake yi, wasa'ilin da ake rikawa na yaki wannan zamanin nan, sai da suka riƙa.
Wato dukkan
kamar su dawakai, kamar su dawakai ko jakkuna da kuma takubba da ainihin ya sunan shi, ɗarako, abin da suke rufe jiki da shi.
Garkuwa.
Garkuwa, a santun da su garkuwa.
Da sulke.
Dukkan gashe suka rirrika da wasu dubban mutane. Da dubban mutane aka tashi aka bar Makka, a zo wannan wuri, a zo ina, a zo a dai zo a kare musulman. Lokacin kwa musulmai duka, kun sai sojojin Annabi duka.
A kada, wato domin a kada musulmai.
A dai kare su.
A karar da su.
Eh, a karar da su a santo. Mutane dukansu 313 ne.
313.
Da 13. Shi yasa Annabi ya kotare wannan kafila, wannan 'yan kasuwa suka samu suka gudu. Da suka gudu, wayan ga mutanen kuma 'yan Makka da suka zo, ai da ya kamata su masu dai mai.
Shikenan sai su wuce.
Shi suka ce samshe mun zo mun yaki Annabi.
To kaga har kaga a nan ba iya nuna cewa su suka zo yaƙi.
su suka zo Ahsantu. Amma wani ya ce ramuwa ne, sun zo su rama ne, don tunda Annabi ya yi niyan ya yi me?
Ya yi niyyar cire wancan.
Ahsantum. Shi yasa dole su ma ba za su shirin ba. Da suka tare Annabi, da suka zo aka saya filin daga za a yi yaƙi. Da farko Annabi bai so yaƙin ma da su ba sam. Sam. Annabi bai so yaƙi da su ba. Shi yasa lokacin nan Annabi yana mai cewa saboda siyasa, don Annabi ya hana yaƙi. Don tsakaninsu su da kansu sun yi wani, akwai waɗanda suke taraddudi, suke shakka, kamar suke da ba sauro ba, amma nau'i na mu da juna ne, bai kamata mu yaƙi awon diyanmu ne ai, ko kaninmu ne ai, ko ɗanwanmu ne ai, kisa bai kamata mu yi wannan yaƙi ba. Ɗaya daga cikinsu Atabatu bun Rabi'a.
Na'am.
Annabi kuma da ya zama yana fahimtan ainihin zukatan mutane.
Haka.
Da Annabi ya kalle shi, da Annabi ya kalle shi, Annabi ya yi me? Ya fahimci ainihin wannan abun nan.
Na'am.
In ji malam mai ishirini ya wai Annabi habibun bi asraril kulubi munabba'u. Ahsantum. Shi yasa Annabi ya sani, da Annabi ya kalle shi no, Annabi ya yi idrakin abun da ke zuciyar shi. Sai Annabi ya ce in yakun inda ahadin khairun fa inda sahibil jamalil ahmari, yani khairun. Wato an yi hasfin khairun nan wannan wuri.
Ya ce in yuti'uhu yarshudu.
Na'am.
Ya ce in har akwai alkhairi tattare da ku, yani ku mushrikan Makkan nan, to wanda yake nan kan jan dokin nan, lalle alkhairi yana tattare da shi ne, ba ku ba.
jan
Shi yasa in kuka bi shi kun yi mai, kun kukuta, kun shiryu, kun kukuta, kun tsira.
Za ku kuɓuta, za ku tsira. Na'am.
Shi yasa ma'anan shi ne mai sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ba na son yaƙin nan, tunda cikin ku akwai wanda ba son yaƙin nan, ku yi me?
Sallallahu alaihi wa sallam.
Ku bi ra'ayin shi nan, shi ku yi me?
Ku juya kawai.
Shi ku koma.
Sai ku tsira koma.
Amma sun yarda.
Ina.
Ina ake zuwa yaki? Sai a yi tahdidin yaƙin, a bayyaka yaƙin, har da cewa in ka gamu da wani kaka buga shi, in ka gamu da wani ka buga shi, kaga ina ake irin wannan yaki? To Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sai da yayi wannan sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Sallallahu
Da annabi ya ga kan ba za su bi ra'ayin Ataba dan Rabi'a ba, sai annabi yayi me? Ya kuma yi wani magana daban. Wannan kuma yana yi da su wane ne? Da sahabban shi ne.
Na'am.
Yana mai ce musu: inni kad araftu anna rijalan min bani Hashim wa ghairihim kad ukhriju karhan, la hajata lana biqatlihim, faman laqiya minkum ahadan min bani Hashimin fala yaqtulahu, wa man laqiya Abal Bakhtari fala yaqtulhu. Yace annabi ya ce inni kad araftu, lalle ni na gane cewa, ko na fahimci cewa, na san da cewa rijalan min bani Hashim, wasu samaruna daga Bani Hashim
Na'am. Na'am.
da wasu dai family daban, lalle sun fito yaƙin nan ne don an masa musu ne, ba wai su ke so su yi yaƙin ba.
Matasa. Na'am. Na'am.
Su ba su neman su yaki ne Muhammadu, kawai an masa mu, an tilasta su ne Cewa su fito.
cewa su fito.
Shi sa la hajata lana bi qatlihim. Shi sa ba need
Ba buƙatar mu kashe su.
mu kashe su, kan mu kashe su. Dama mun san juna ai, an san yan Banu Hashim. Idan kun gamu da su kakwai me?
Kar ku kashe su.
Maulana, ina ake irin wannan yaki?
A ce wannan yana cikin rundunar maƙiyanka.
Shi ka ce kamar Ahsantum.
Amma kana cewa Kar a kashe su.
Sannan kuma man laqiya Abal Bakhtari, wadda kuma ya gamu da Abul Bakhtari. Ani Abul Bakhtari wani bawan Allah ne wadda jumla mu'tarida, mutum ne wadda ya kasance yana taimakon annabi da musulmai, hatta lokacin da an kamar aka sa musu me sanction, aka sa su cikin sanction, yana cikin wa'anda ke taimako a takunkumi, yana cikin wa'anda ke taimakon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Cikin takunkumi.
Ba yana taimakon Annabi Muhammad bi unwani annabi ba, yana taimakon mutum ne, mutum ne mai girmama mutuntaka.
Na'am. Humanity.
Hatta lokacin da aka hana su annabi abinci, shi ya kiyaye, ce don me?
Allahu akbar. Dole a ba su.
Ahsantum. Shi sa wa ma jazaa'ul ihsan Illa al-ihsan.
illa al-ihsan. Ya Rasulullah.
Sa Annabi Muhammad sai ya hana
Na'am.
kada a buga shi. Saboda katal ma yana dokan ma'anan bugu. Fala taqtuluhu. Ne kakka kashe shi ko kakka buga shi.
Na'am. Na'am.
Bugun ma kakku buga shi.
Allah.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Kar ku dake shi.
Ahsantum. Sannan kuma jumla mu'tarida.
Na'am.
Kada mutum ya fahimci kamar annabi ya tare wasu wani kafila 'yan fatauci, 'yan kasuwanci, ya yi tunanin an fito ne a ƙwace su. Na annabi bai kwashe komai wajensu ba. Na'am, akwai tarihi wayanda suke cewa ɗaya daga cikin amilin fitan nan shine annabi ya fita domin ya kwashe hakkinsu, ya kwashe ababen da ke hannunsu, domin ya zama kamar mai kayan da suka bar Makka suka kwashe nan ya zama wannan ne. Wannan kwashin mark na nan kai mu bashi fi mahalli. Amma a taƙaice, wayannan mutanen annabi bai kwashe komai hannunsu ba, annabi bai buga kowannensu ba, an dai suratar da su ne suka yi mai Gudu.
Na'am. Suka gudu.
Dama hadafin nan ne a suratar da su su gane kamar lalle annabi yana da mai Yana da ƙarfi.
Ƙarfi.
Yau in kana son makiyinka ya ji tsoronka, ashe ka tada kafaɗu don ka nuna mai ko dai irin haka.
Ƙwarai kuwa.
Ahsantum. Shi yasa annabi na so ya nuna musu kuduran shi ne saboda su yi me, saboda su ji tsoro. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Ai wannan wani abu ne musallam wanda har a duniyar yanzu haka tana faruwa.
Sosai.
A yayin da misali wata ƙasa take wani abu, to sai ka ga cewa wata ƙasa da take kishiyantar ta To sai ka ga ta yi ko gwajin makamai misali, domin ta nuna wato abin da ake ce, abin da Bahaushe ke cewa a tauna aya,
tauna tsakuwa
a tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro ko? To kamar haka nan. Sai ya zama alal misali a yayin da waɗannan 'yan ta'addan suke ta'addanci, Yahudawan nan, to sai jamhuriyar musulunci ta dinga gwajin waɗansu makamai domin ta san cewa fa Yawa, ruwa ba sa'an kwando ba ne, kuma komai na iya faruwa.
akwai ƙarfi.
Idan irin wannan tun zamanin da haka yake, kuma har yanzu nan haka ake.
Sosai. Ahsantum. Ahsantum.
Na'am.
Shi yasa wannan ya nuna mana kamar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba menene ba ne, ba mai son yaki ba ne. Misdaki na biyu shine yaki na Bani Qainuqa.
Na'am. Wannan fa duka bahasin mun ɗauko shi ne saboda mu fito da haƙiƙanin cewa misali shi musuluncin shi zaman lafiya ne. Saboda haka yadda duniya take alamta, take nuna, take shafa wa musulunci baƙin fenti, to asali ba haka ba ne. Saboda haka mutane su fahimci cewa misali kar wani musulmi ya yi tunanin cewa musulmai Falastinawa ko mutanen Hamas a ce wai 'yan ta'adda ne, wai kaza kaza. A'a, su an zalunce su ne. Suka tashi suke fafutuka. To shine muke cewa irin wannan abin da suka yi ya samo asali daga tushe.
Sosai.
Yawwa.
Sosai. Sannan kuma akwai waɗanda ke dokan yakokin Annabi suna propaganda da shi.
Na'am.
Kan ainihin zatutuka wai umirtu an uqatila nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah. Shine Annabi ya yaki mutane, ya kakkashe mutane kawai saboda su ce la ilaha illallah. A halin ba halin al'amarin menene ba haka ba ne.
Kamar tilasta su
Kamar Annabi ya tilasta mutane.
Dole su yi musulunci.
Ahsantum. Da shin nan sai ana ganin kamar musulmai menene, 'yan ta'adda ne. Shi yasa duk wani musulmi, duk abun da kake yi, sai ana dangana ka da irin wayannan zatuttuka. Shine lokacin da mutum ya ga, ya ji irin tarihi aka, zai fahimci kamar a shi al'amarin ba haka ba ne.
Ahsantum.
Shi yasa Hamas da Hezbollah da sauransu da kuke gani na ba haka ba ne yanda kuke taman. Na'am, akwai waɗanda ko ma kallon su ma da musulunci cikin musulunci, cikin musulman ma ba a kallon su da musulmai. Waɗanda ba shi mun kira sunaye ba.
Haka.
Amma su da kansu ma sun san su mane ne ba, su ba musulmai ba ne. Waɗanda suka zama musulman in suna abu kun fahimci, kun ga kanshin musulunci ciki.
Kwarai kuwa.
Shi yasa yaƙin Badar ga yanda ya afku kamar yadda muka zakarta, kun ga kamar Annabi hatta wasu arnan in daidai yana umirtu an uqatila nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah, Abul Bakhtari lokacin shi wani ne? Annabi bai kashe shi ba.
Na'am.
Ya ba da umarnin ma ka ayi me? Kada a kashe shi. Banu Hashim da suka kasance wajen nan, Annabi ya ba da umarnin kada a yi me? Kada a kashe su. Saboda ya san an masa musu ne suka yi me? Suka fito wannan yaƙin nan.
Na'am.
Shi sa a taƙaice mutum zai fahimci kamar no, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam lalle misdaki ne na wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
illa lil Ahsantum, ga wata malam. To Allah ta'ala ya saka da alkhairi ga wata malam. Ga lokaci ya yi mana halin nasa. Afwan. To insha Allah, 'yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shirin mai albarka, nan za mu dasa aya, sai kuma idan Allah ta'ala ya kai mu zama na gaba, za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan shiri mai albarka. A madadin Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Abdul Mu'in, ni naku Ahmad Alhaji Ibrahim nake cewa ku huta lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.